Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna 'Yar Shugaba na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda za a je dinner, inda aka zo ɗaukar amarya. Ango yana bayan sai da aka fito da amarya aka sanya ta a kusa da shi. Ya Ahmad shine ke mazaunin direba, sai Dija a gefe, inda suka nufi hanyar wajen dinner. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Tunda Basma ta shigo motar, gaban ya Aryan ke bugawa, ya nemi nutsuwarsa ya rasa. Kansa ne su masarawa, nan da nan idanuwansa suka yi ja. Basma kuwa farin ciki ya cika ta, ta matsa kusa da shi ta kamo hannunsa. Da sauri ya rintsa idonsa saboda azabar da kansa yake mishi. Basma ta matsa da bakinta kusa da kunnensa ta ce, "Mai Aryana, na ga yau baka magana." Murmushi ya yi, juyo kalle ta, suka haɗa ido. A razana ta ce, "Ya Aryan, me ya samu idon ka ya ja haka?" Murmushi ya mata ya ce, "Missing ɗinki ne ya sa haka." Kunya ce ta kama ta, sai ta janye jikinta ta koma gefe. Ajiyar zuciya saki a hankali. Ambaton Allah ya shiga yi a hankali ya soma dawowa hayyacinsa. Lamarin ya fara damunsa tsakanin jiya da yau, kuma hakan bai damunsa sai Basma na tare da shi. A ransa ya ce, "Me ke shirin faruwa da ni ne?" Babu amsa, dole ya kauda tunanin a ransa. Sun isa wurin dinner, wurin ya tsaru sosai, mutane sun hallara. Zuwan amarya da ango kawai ya rage. Haka suka fito, ya saka hannunsa a cikin nata, nan take ciwon kai ya dawo. Daurewa ya har suka isa mazauninsu, sannan ya zare hannunsa daga nata. Taro ya kayatar kuma an ci an sha, an yi hotuna, an yi rawa, an zub da naira. Sosai amarya da ango suka yi kyau. Daga nan haka aka gama taro, kowa ya koma gida cike da farin ciki. Washe gari da misalin ƙarfe 4 na yamma, gaba ɗaya iyayen suka haɗu a falon Abba. Basma na gefe kusa da kaka Ma'u, Aryan yana gefen kaka Malam. Nasiha sosai iyayen suka yi musu akan zamantakewar aure. Basma kuka take yi mara sauti, shi kuma Aryan jikinsa ne ya sanyi sosai. Bayan sun gama, Abba ya ce, "Hajiya Fatima, ina so daga nan ku wuce da Basma gidanta." Ami ta ce, "To yallaɓai." Nan ta kama hannun Basma, su Ummi na biye da su suka wuce wurin motocin gidan. Momi da ya faɗinta ta wuce, ko waiwaye ba ta yi ba. Hawayen farin ciki ke fita daga idonta saboda Basma ta auri wanda take so, ta san tabbas za ta samu nutsuwa. Umma ma bata bi su ba, ta bi bayan Momi. Basma kuka take, da ƙyar suka sanya ta a mota kamar wannan ne aurenta na farko. Gaba ɗaya motocin gidan suka kwashe su aka wuce kai Basma gidanta. Suna kaiwa, dama gate ɗin a buɗe yake, haka suka yi ta parking suna fitowa. Falon suka shiga, sun tadda su Dija, Amina, Lima, Safina. Munaya matar Yaya Adam sun kintsa komai na gidan. Sun zauna suna jiran zuwan amarya. Ami ta wuce da ita ɗakinta ta aje ta kan gado. Wani ƙaramin kofi ta danka mata hannu ta ce mata a kunnenta, "Bayan sallar magariba ki tabbata kin sha wannan, Allah ya baku zaman lafiya." Basma ta ƙara fashewa da kuka ta ce, "Ammi, kar ki tafi dan Allah." Dariya ta yi ta ce, "A'a Basma, ai ko tafiya ta zama dole, kuma ai wannan ba shine aurenki na farko balle ki ce baki saba ba. Nan da kwana 2 za mu dawo." Sai ta janye jikinta daga na Basma ta wuce tana share hawaye. Haka suka tafi suka bar su Dija. Sai dare in Siya Ahmad sun kawo ango sannan za su tafi da su. Siya Ahmad sun kawo ango Aryan, tunda suka shigo gabansa ke faɗuwa, ya rasa nutsuwarsa. Nan Siya Ahmad suka yi musu dan tunatarwa game da aure, sannan suka yi musu sallama. Da kyar Basma ta saki Mina, sai kuka take yi. Haka suka tafi tare da yi mata sallama. Ya Aryan ya raka su har mota, sai da ya ga sun wuce sannan ya koma cikin falon ya zauna. Ya cire hular kansa yana fifita da ita. Domin duk sanyin yasin da ke ciki gumi yake yi. Mai da hular ya yi miki ya nufi ɗakinsa, ruwa ya watsa tare da ɗauro alwala, ya sanya farar jallabiya, ya fito falo. Kicin ya shiga ya ɗauki plate tare da kofuna. Hannunsa riƙe da ledoji ya nufi ɗakin Basma. Samun ta ya zaune gefen gado, fuskar ta rufe da mayafi.
Zama ya kusa da ita ya ji kansa ya sara, daurewa ya yaye mayafin. Ɗago fuskar ta yi cikin murya kasa kasa ya ce, "Amaryata, kin sha kamshi. Anya za ki riƙa bari na ina fita kuwa? Dan kamshin ki kawai zai riƙa rikita ni in kasa fita." Murmushi ce ta ce, "Anya kuwa?" Murmushin shi ma ya ce, "I mana, tashi ki ɗauro alwala sai mu yi sallah." Cikin murmushi ta ce, "Ina da alwala, ban daɗe da idar da sallar isha ba." "Ok, tashi mu gabatar da nafila." Ba musu ta miƙe, sun yi da sallar nafila raka'a biyu, ya kama kanta ya mata addu'o'i. Sannan suka yi addu'a gaba ɗaya suka shafa. Kayan ciye-ciye ya zuba a plate ɗin, sannan ya zuba mata yogurt a cup. Ya kai bakinta kamar za ta amsa. Ta buɗe bakin a hankali tana sha, haka ya ciyar da ita. Komai da hannunsa har sai da ta ce ta ƙoshi. Sannan ya rabu da ita, shi ma ya ci nashi. Bayan sun kammala ya kwashe kayan ya maida kicin ya rufe. Ya koma ɗaki ya tadda Basma ta sauya kayan bacci ta kuma shiga toilet tana wanke baki. Bayan ta fito, kwanciya ta akan gado ta ja bargo. Tana mishi murmushi kasa kasa ta ce, "To sai da safe." Murmushi ya ce, "Okay, Allah ya tashe mu lafiya." Ya zauna gefen gadon ya dafe kansa, tunani iri-iri yake yi amma ya gaza sanin ina hankalin shi ya dosa. Da lafiyarsa ya cire ya zagaya ɗaya ɓangaren ya kwanta. Kansa yana ta sarawa, dauriya kawai yake yi. Cikin kankanin lokaci idonsa ya ja, hakanan tsoro ya ji ya diran masa. Addu'a ya shiga yi don neman yarda Allah, cikin lokaci kaɗan ya samu rangwame ga yanda yake ji. Kamo hannun Basma ya ta dawo kusa da shi, tana zillewa cikin raɗa ya ce mata, "Ya zan yi ne, ina matuƙar son ki mai Basma. Na kasa bacci mai tsawo, na shiga kunci da damuwa. Ban san yadda zan misalta miki yanda nake jin ki ba. Ki fahimce ni, kin zo ɓangare na jikina." Hawaye mai zafi yana fita daga idonsa. Kansa na yi masa tsananin ciwo, haka yake jin sa. Basma ta ɗau kanta tana kallon fuskarsa cikin kasala da damuwa ta ce, "Ka daina min asarar hawayenka. Wannan ranar muke jira gashi ta zo. Don haka farin ciki ya kamata mu nuna tare da godiya ga Allah." Hawayensa ta goge mishi, rungume ta yana ƙara jin sanyi a cikin zuciyarsa, duk da yanayin da yake ji bai sake shi ba. Can ya ji jikinsa ya fara karkarwa, zazzaɓi ya rufe shi, jikinsa ya zafi kamar wuta. Take ƙwayar idonsa ta sauya kala ta yi ja kamar garwashin wuta. Cike da tashin hankali ya ja jikinsa yana haki. Basma ce ta kamo hannun shi domin ganin irin halin da yake ciki. Cikin ƙarfi ya bincike hannun nasa, da ƙarfi ya miƙe. Jallabiyarsa ya maida ya koma gefen gadon ya zauna tare da dafe kansa. Kuka Basma ta fashe da shi domin ganin halin da yake ciki kuma ya bincike hannunsa. Cikin mutuwar jiki ta miƙe ta nufi inda yake. Kukan da take yi ne ya je yana ƙara dugunzuma mishi zuciya. Tashi ya domin ya bar ɗakin. Nan take jitiri ya kwashe shi ya zube akan gadon yana rawar sanyi. Basma hankalinta ya ƙara matuƙar tashi, cikin ƙarfin hali ta miƙe ta matsa kusa da shi. A can ƙasan makoshi Aryan ke faɗin, "Basma, dan Allah ki matsa daga kusa da ni, mutuwa zan yi in kina matsowa kusa da ni. Ni kaɗai na san azabar da nake ji." Kuka Basma ta fashe da shi da ƙarfi tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Miƙewa ta yi ta shiga bayi ta ɗoro alwala. Alƙur'ani ta ɗauko ta zauna nesa da shi ta soma karantawa a nitse tana kuka. Dafe kunnuwansa ya bai son jin karatun, amma hakan bai sa ta daina karatun ba, yana ji yana shiga kunnuwansa. A hankali ya soma samun nutsuwa, da ƙarfi ya saki ajiyar zuciya. Juyowa yana kallon Basma, hawaye na zuban masa. Daina karatun ta ta ajiye Alƙur'ani ta dawo gefensa, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Sannu my honey, ya jikin? Da fatan ta yanzu baka jin komai." Murmushi ya bayar mata ya share hawayensa. Miƙewa yana tangaɗi, ta miƙe za ta kama shi ya ɗaga mata hannu. Cikin dashewar murya ya ce, "Kina taɓa ni ciwon zai dawo." Ido ta zaro waje tare da toshe bakinta, hawaye na fita a idonta. Haka ya fita zuwa ɗakinsa. Wanka ya sauya kaya ya faɗa gado, sai bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Basma zama ta gefen gado tana kuka sosai. Ba mai taimakonta, tunani barkatai take amma ta gaza fahimtar komai. Miƙewa ta ta gyara shimfiɗar gadon ta kwanta, cikin ƙanƙanin lokaci ita ma bacci ya ɗauke ta.
Ba su farka ba sai bayan ƙarfe 8 na safe. Cikin sauri Basma ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka tare da ɗoro alwala ta gabatar da sallah asuba. Ta yi dukkan azkar na safe, sannan ta tayi ta shirya cikin riga da siket na atamfa. Ta ɗora ɗan kwali. Ba wani make up da ta yi a fuskarta, ta fito falo ta samu Aryan yana zaune. Ta ƙarasa falon ta zauna nesa da shi, kanta sunkuye ta gaishe shi. Cikin fara'a ya amsa ya ce, "My queen, ina fatan kin tashi lafiya." "Lafiya lau, ya jikin naka?" "Da sauƙi, na warware." "To masha Allah, Allah ya ƙara afuwa. Amma ka tashi da wuri shine baka tashe ni ba?" "Wallahi na so tashin ki, dan har na isa ƙofar ɗakin sai na ji gabana na faɗuwa, sai na dawo kawai." Dago fuskar ta yi ido cike da hawaye ta ce, "Amma ya Aryan, a da baka jin irin haka, me yasa yanzu haka take faruwa?" Tana zub da hawaye. Miƙewa ya da sauri ya kamo ta, ta miƙe tsaye. Rungume ta yi a jikinsa, take fara jin zafin jikin da ciwon kan. Sakin ta yi suna kallon juna ya ce, "Basma, ban san me yake faruwa da ni ba. Tun bayan kwana 2 da suka wuce, duk lokacin da kika zo kusa da ni ina shiga cikin mawuyacin hali. Kaina sai ya riƙa mini wani irin ciwo tamkar zan mutu. Jikina kuma tamkar garwashi. A yanzu haka ina jin abin da nake gaya miki a jikina." Zuba wa juna ido suka yi, ta ce, "Mine, zan kira ya Ahmad in sanar masa domin a nema maka magani." Kama hannunta ya ce, "Kar ki gaya masa saboda kar mu tada masa hankali, yanzu dai ki ci gaba da min addu'a. Zo mu je mu karya. Tun da za ka aiko mana da breakfast daga gida." Hannunta ya kama gam suka wuce dining. Sun ci sun koshi, suna yi suna hira kamar babu wata matsala a tare da su. Da misalin ƙarfe 2 na rana mutane suka fara zuwa. Ya Aryan fita yayi ya ba su guri. Wasu tana tare da su Dija a ɗaki sai tsiya suke mata. Murmushi kawai ta yi don ita kaɗai ta san halin da take ciki, ita da ya Aryan. Kamar ta gaya musu amma sai ta fasa. Haka suka yi mata yini, sai dare su ya Ahmad suka zo suka kwashe su. Wasu mana gefen Aryan yana nishi sama-sama. Abin da ya faru jiya shine ya kuma faruwa yau. Kuka Basma take yi mara sauti, addu'a take tana tofa masa. A hankali ya samu nutsuwa. Ya hau saman gadon ya gyara kwanciyarsa. Yau bejin zai iya tafiya, gashi bai wanke jikinsa ba. Haka bacci ya ɗauke shi mai nauyi. Basma tashi ta yi, ta shiga ta wanka ta ɗoro alwala. Sannan lafula ta gabatar tare da jero ta Allah ya kawo musu ɗauki cikin matsalar su. Bayan mako 2 da aurensu, su Basma suna cikin wannan halin babu wani sauyi. Da sun rame sun yi haske dan kyau da amare ke yi su san ba su yi ba. Haka suka shirya suka nufi gida don su gaishe su. Sun isa kowane ɓangare sun gaisa. President ne kawai domin ya yi tafiya ba su same shi ba. Ɓangaren ya Ahmad suka nufa, hira suke sosai. Ya Ahmad ne ya kalle su cikin kulawa. "Aryan, Basma, anya babu wata matsala kuwa tattare da ku? Kun ga yadda kuka yi rama sai haske da kuka yi kamar wanda suka farfado daga ciwo?" Murmushi suka yi, ya Aryan na ce, "Abokinmu da muka yi auren soyayya ai babu wata matsala da za ta same mu. Kawai dai duk cikin amarci ne muka koma haka. Ko ya kika ce, mai Basma?" Murmushi dai ta ce, "Sosai ma kuwa mijina, hankalinmu kwance yake, ba wata damuwa." Ya Ahmad ya ce, "To alhamdulillah, na ga yadda kuka sauya ne lokaci guda. Dole mu yi zargin ko da matsala." Ya Are na ce, "Ai ko ba za mu sake zuwa ba sai mun yi kiba sosai. Dan da zuma Ammi turke mu ta yi wai me yake damun mu da mun fita hayyacin mu." Dariya duk suka saka. Ya Ahmad ya ce, "Allah ko duk wanda ya san ku kafin aure ya gan ku yanzu sai ya tambaye ku domin kun rame." Dija ce ta ce, "Ramin ma sosai kam, kuma abun mamaki gaba ɗaya suka yi rama. Allah ya sa dai lafiya." Harara ya Aryan ya watsa mata ya ce, "Me kike nufi? Kina nufin baki gamsu da abin da muka faɗa ba?" Miƙewa ta da sauri tana dariya ta ce, "Sosai kuwa, ai da kai har Basma bakin ku ɗaya, kuma shegen muskilanci ne da ku." Tana gama faɗa haka ta bar wurin da gudu don kar ya Aryan ya mata hukunci. Haka suka gama yinin sosai, dare suka koma gida cike da farin ciki. Suna isa gida gaban su ya fara faɗuwa. Sun riga sun saddakar yawan abin da suka saba fuskanta shi zai faru. Sun kuma kasa hakura da juna don kullum sai Aryan ya jawo ta kusa da shi domin su kwanta tare, amma abin sai ya ci tura. Ya Ahmad yana kwance a ɗaki ya juya ya kalli Dija, sai bacci take yi.
Tunanin su Basma ya kasa ɓace masa a zuciya, kuma ya kasa yarda da abin da suka gaya masa. Ya san wannan karan Basma ba za ta taɓa gaya mishi damuwarta ba tunda tana son Aryan. Sannan kuma ya san yadda Aryan ke son Basma ba zai cutar da ita ba. To me yake damun su su biyun? Me yasa suka yi rama haka? Tambayoyin da yake wa kansa kenan wanda ya gaza samun amsar su sai a bakin Aryan da Basma zai samu. Gyara kwanciya yayi da niyyar goben Allah ya kai mu sai ya je gidan da safe ya ga abin da yake faruwa. Ko ya matsa musu dole su faɗa mishi. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.